Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Masu sauraron mu, za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta bayyana wasu dalilai wanda ya sa har yanzu ba su fara raba kayan abinci da suka ce za su bayar domin ragewa al'ummar Najeriya raɗaɗi na cire tallafin man fetur da kuma tsadar rayuwa da ake ciki ba. Sai ku biyo mu, muna tafa da ƙarin bayani. Haka zalika za ku ji cewa gwamnatin jihar Borno za ta rage kuɗaɗen harajin da take karɓa. Masha Allahu, muna jinjina ga Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, bisa ɗaukar wannan mataki domin a sassautawa 'yan kasuwa da kuma al'ummar jihar. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon ziyararka wannan tasha, muna roƙonka ka taimaka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, wannan kuma yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce ma'aikatar noma na matakin ƙarshe na sakin tan 42,000 na kayan abinci domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. Mai bayar da shawara na musamman ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan dabaru da yaɗa labaru, Bayo Onanuga ne ya bayyana haka. Yana mai cewa a yanzu haka hukumar agaji ta gaggawa ta ƙasar, wato NEMA, na shirya hatsi a wasu wurare guda bakwai da aka ajiye su. Babu buƙatar Najeriya ta biya kuɗin buhun hatsi saboda kyauta ne. Za a kammala aikin haɗa tan 60,000 na shinkafa wadda gwamnatin tarayya za ta saya daga masu gyara shinkafar, inji shi. Da yake magana kan wannan batu, ministan noma Abubakar Kyari ya ce sanarwar fara raba kayan abincin zai taimaka wajen karya kayan abinci a faɗin ƙasar da kasuwannin kayan abinci. To madalla, muna fata Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan batu da gwamnatin Najeriya take ƙoƙarin yi wajen ganin cewa an sassauta sannan an tallafawa al'umma saboda tsadar rayuwa da wahalar rayuwa da aka shiga a Najeriya tun bayan janye tallafin man fetur da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tun a ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar. Haka kuma wato saboda hauhawar farashin dalar Amurka da kuma faɗuwar darajar naira, hakan ya sa al'ummatai suka shiga cikin wahalhalu a Najeriya. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya kawo al'umma da kuma talakawan Najeriya ɗauki akan wannan batu. Haka zalika dai muna Najeriya, yayin da za ku cewa gwamnatin jihar Borno za ta rage kuɗaɗen haraji da take karɓa. Hukumar karɓar haraji ta jihar Borno ta sanar da sabon tsarin karɓar haraji mai sauƙi don sassauci ga masu kasuwanci da kuma halin da ake ciki na matsi a Najeriya. Shugaban hukumar, Farfesa Bello Alhaji Ibrahim ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a ranar Asabar a Maiduguri. Farfesan ya ce gwamna Babagana Umara Zulum ya sanya hannu kan wasu dokoki guda biyar da za su kawo sauƙi da halin da ake ciki. Ya ce duka gwamnatin da ke duniya ta dogara ne da harajin da take samu domin gudanar da ayyukan raya ƙasa. Ya ce hukumar ta yi nasarar toshe wuraren da haraji kimanin biliyan 2 ke zirarewa tsakanin 1 ga watan Janairu zuwa 15 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki ta 2024. To masu sauraron mu, wannan shine gamayyar rahotannin da muke tafa da su a wannan lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.